Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakin ku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta da yardan Allah. Ina ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da shiga sabon mako, da fatan dai an wayi gari lafiya. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa min da me suka wayi gari a safiyar yau. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkanmu da wayewan gari, barkanmu da safiyar yau. Da fatan waye gari lafiya tare da kowa da kowa, abokan aiki da masu kallo da sauraro, muna fatan waye gari lafiya. Barkanmu da ranar Litinin. Sai dai mu nan Duwala ruwa kamar da bakin kwarya. Insha Allah abin da na tashi da shi zan ɗan tsokaci ne musamman game da tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila, wanda an kawo ƙarshen shari'ar da ake a kansa, wanda ya ba mu manta ba yana ɗaya daga cikin jigajigai waɗanda ake zargi da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko in ce 'yan tawaye na M23 wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kada mu manta wannan shugaba ya jagoranci wannan ƙasa tsawon shekara da shekaru tun shekarar 2009 a 2019, kuma bai bar wannan ƙasa ba har sai shekarar 2023 ya bar wannan ƙasa ya je mafakar siyasa ko kuma gudun hijira, ya je kwashe tsawon shekaru 2 a ƙasashen waje, wanda bayan ya dawo watan wato Afrilun da ya gabata aka ga kawai lokaci guda ya je wannan gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ya gana da wato wasu limamai na wato addini a wannan ƙasa, da kuma wato nuna cewa lallai akwai alamun da yake tabbatar da cewa yana goyon bayan 'yan tawayen M23. Mun riga da mun san al'amarin da wannan ƙasa ke fuskanta, musamman ɓangaren tsaro, ko in ce wato tsamin dangantakan da ke tsakanin sojojin wannan ƙasa da waɗannan 'yan tawaye na M23, wanda har ila yau shari'ar da aka yi a ƙarshe ya ƙara tabbatar da cewa lallai an kama wato shi shugaban, tsohon shugaban, da laifi dumu-dumu akan wato tallafawa 'yan tawayen M23. Yanzu dai ana bayyana mana cewa, ko in ce kotu a wannan ƙasa da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tana bayyana cewa an yanke mishi hukuncin ɗaurin wato ainihin rai da rai a gidan yari da kuma wato taron maƙudan kuɗaɗe wanda zai biya a asusun wannan gwamnati. Kuma kada mu manta lokacin da ya bar mulki, ya bar mulki ne saboda matsin lamban da ya samu a shekarar 2023, saboda matsin lamban da ya samu wannan lokaci da kuma wata zanga-zanga da ta ɓarke a wannan ƙasa da kuma matsi da ya samu ga wato ainihin ƙasashen waje a wannan lokaci. Sannan kuma akwai wasu ƙungiyoyi na wato ainihin siyasa ko 'yan adawa waɗanda suka buƙaci da ya yi wannan ainihin murabus, wanda ya kai ga ya yi wannan murabus, wanda a yanzu haka tuhumar da ake masa an riga da ya zo ƙarshe. To mu dai kamar a koda yaushe, domin a koda yaushe ana wato ainihin zargin shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame akan tallafawa 'yan tawayen M23, a halin kuma 'yan cikin ƙasa su ma suna da kaso mafi girma wajen tallafawa waɗannan 'yan tawayen M23, domin biyo bayan yanke mishi wannan hukuncin da aka yi, akwai wato taron maƙudan kuɗaɗen da zai biya, musamman yankin na kudancin Kivu da arewacin Kivu da kuma Ituri, waɗanda hukumomi wannan yankin suna buƙatar da ya biya kuɗaɗe wanda sun kai biliyan 21 na dala domin wato ainihin sake gina waɗannan yankuna, domin a yanzu kamar yadda muka sani yankunan dai sun zama tamkar makabarta, mutanen da suka rasa rayukansu da kuma muhalli da kuma rashin ababen more rayuwa. To wannan ne dalilin da ya sa aka kama shi kuma aka yanke mishi wannan hukunci. To dai shi wannan dai tsohon shugaban Joseph Kabila, gaskiya akwai tuhume-tuhume a kansa da yawa, wanda kotu hukunta manyan laifuka ita ma da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama in kika duba sun shiga cikin wannan al'amari. To mu a koda yaushe muna kira da ya zama da cewa an yi adalci akan wannan shari'a, kuma hukuncin da aka yanke akan shi daidai ne da abin da ya aikata, kuma ya zama da cewa ya biya wato diyya waɗannan maƙudan kuɗaɗen da ake bin shi, da kuma wato ainihin tabbatar da cewa an kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, domin ba karo na farko ba ne ake fuskantar wannan ƙalubale. A yanzu haka yana nan ne tamkar ɗan adawa da wannan gwamnati ta shugaba Tshisekedi a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To za mu ga dai yadda sakamakon zai kasance. Muna fata dai ba iya shi kadai za a yanke wannan hukunci ba, akwai wanda shi ma an daɗe ana zargin shi, shine shugaban Rwanda Paul Kagame. Za mu ji shi ma sakamakon da za a iya bayyana mana nan zuwa gaba game da wato hukuncin da za a yanke a kansa, domin yana daga cikin shi ma masu tallafa wa 'yan tawayen M23 a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wani al'amari da shi yau na waye gari kuma zai zamo izina ga wasu wato shugabanni a nahiyar Afirka ko kuma tsofin shugabanni waɗanda suka jagoranci ƙasa kuma suke neman tada zaune tsaye a cikin wannan ƙasa da ake fuskantar ƙalubale. Wannan da shi yau na waye gari, Maimuna Abdullahi.
Madalla Abdulaziz Garba. Dama yawanci idan ka samu wato a ƙasa, idan aka samu cewa akwai rashin tsaro a kodayaushe da yake ci gaba da kamari, za a duba ga cewa manya su ne a kan gaba, su ne suke tada waɗannan matsalolin. To muna dai fatan cewa zai wanke ma sauran ma idanu, wanda su ma zai zama izina a gare su da cewa idan ma suna yi su daina. Kuma za kamar da aka ce an ɗauki hukunci, an yanke masa ɗaurin rai da rai nan, ya kamata a wato ɗauki wannan abin da muhimmanci, domin a gaskiya wasu suna ganin idan an yi hakan daga baya za a zo a ji shiru. Muna dai fatan cewa zai zama izina da wasu. Hajizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shiga sabon mako, barka da ranar Litinin, da fatan kowanne daga cikin ku ya waye gari cikin ƙoshin lafiya tare da masu kallo da sauraron mu. Labarin da na waye gari a wannan safiyar, cikin makon da ya gabata ne muka saurari wato sojoji daga Caji inda suka nuna cewa sun kama wato shi dan wanda ya kirkiro ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, yadda cikin watannin da suka gabata ne suka cafke shi, yadda aka wato nuna su tare da mukarrabansa mutane guda shida. To wannan dai da kuke ganin shi, yadda aka gano wato akwai mugun kamanni tare da wato shi Muhammad Yusuf wanda ya kirkiro ƙungiyar Boko Haram a shekara ta 2009, wanda yake ɗauke da suna Abdurrahman Muhammad Abdullahi, wanda sunan shi na asali Muslim Muhammad Yusuf, wanda an cafke su ne wanda abin da ya ja hankalin sojoji suna wato bulaguro ne ba tare da takarda ba. To a wannan wato a bisa wato zurfafa bincike da wato jami'an tsaron Caji suka yi, sai aka gano cewa ashe manyan 'yan ta'adda ne, inda wannan ɗaya daga ciki aka cewa wato suka sanar da cewa ya kasance ɗa ne ga wato wanda ya ƙirƙiro ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, wanda a yanzu shi yake jagorantar wato ƙungiyar a yanzu, da tare da wato haɗin gwiwar wato ƙungiyar ISWAP wanda ita ma ta ƙirƙiro kanta a shekara ta 2016. To kun ga cewa ta'addancin da ake gani ake ji a wato Nigeria ya mamaye wato wasu ƙasashe makwabtai, musamman ma Caji, Niger da kuma Kamaru, wanda a cikin wato 'yan kwanaki haka muka saurari sun wato garkuwa da mutane arewa mai nisa na Jamhuriyar Kamaru tare da wato ta'addanci. Haka zalika a Caji da kuma Niger suke aiwatar da abubuwa wanda wato a gaskiya an kwashe shekara da shekaru ana fama da su, wanda har yanzu wato jami'an tsaron waɗannan ƙasashen ɗin suna sa musu ido wajen ganin yadda za a yi a kawar da wato wannan ƙungiyar. Kamar yadda muka sani, ƙungiyar an ƙirƙiro ta ne a wato tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar a jihar Borno a can Maiduguri, wanda a wannan jihar ɗin ne aka wato kashe mahaifinsa Muhammad Yusuf saboda kada wannan ƙungiyar ta yaɗu. To duk da haka dai kashe shin da aka yi bai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan ya daɗa wato saka ƙungiyar ta yi kauri a faɗin duniya, wanda ƙungiyar ɗin ta kasance wato ƙungiya ce wanda wato ta saka mutane cikin barazana, cikin fargaba a faɗin duniya ga baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin Shekau, wanda shi ma a yau baya nan a raye. Amma kuma har ila yau dai wato ƙungiyar ɗin tana ci gaba da cin karenta babu babbaka yadda ta ga dama a waɗannan ƙasashen da na lissafo. To mu dai fatan mu wato jami'an tsaro wato na ƙasashen nahiyar Afirka wanda waɗannan wato wanda wannan ƙungiyar ta addabe su, su yi wato iya bakin ƙoƙari wajen gano yadda za a yi wato a dinga kama su ɗaya bayan ɗaya har lokacin da za a kai ga wato jami'an tsaro za su fi ƙarfin su, domin a halin yanzu suna nunawa kamar dai wato sun fi ƙarfin wato jami'an tsaro, musamman a Najeriya wanda suka fi kaimi da wato kai hare-hare, yadda suke samun wato manyan wato makamai waɗanda sojoji su kansu ma ba su samu. To a yanzu tun da yake an kama shi madugun tafiyar ɗin, shi ɗan wato Muhammad Yusuf ɗin, to da fatan cewa ɗaya ba ɗaya za a gano su tare da wato tambayoyin da za a yi masa, za a iya gano sauran ɗin inda suka wato samu inda suke ɓoyewa, domin a samu a wato kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasashen nahiyar Afirka.
Bai kai komai ba, amma a ce shi yake jagoranta.
Shekarun shi 18 kacal.
Amma a ce shi yake jagorantar ƙungiya wato 'yan ta'adda. Gaskiya kamata a lura, a yi la'akari sosai. Abin da ya kamata wannan a ce yana makarantar boko ne, ba a ce yana jagoranta ba.
Kuma lokacin ban katse ki ba, Lokacin da aka kashe mahaifinsa yana jariri.
Sosai.
Sai dai labari za a bashi da abin da ya faru da mahaifinsa a lokacin da aka kashe mahaifinsa yana jariri. To yanzu kin ga mukarraban mahaifinsa ne za su rinjaye shi a wannan tafiyar har ya kai ga su zo su saka shi a kan gaba ya kasance shugaba.
Sosai. Tafiya. To Allah dai ka mana sauƙi, Allah kuma ya kare mana 'ya'yanmu baki ɗaya. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa da abokan arziki. A duk inda suke muna gaishe su. To, abun da na tayi da shi na ga yana da alaƙa da batu da abun da za mu tattauna. Ƙarin bayani kaɗan da zan yi akan maganan Boko Haram. Boko Haram ƙungiya ce wanda take, Allah jiƙan Malam Albani Zaria, Allah jiƙan Sheikh Jafar, wanda yake su ne suka fara ƙalubalantan 'yan ta'addan Boko Haram. Kuma daga ƙarshe an ga wato ana zargi ko kuma wato zargi ya tabbata akan cewar Boko Haram su suka kashe Allah jiƙan Sheikh Jafar da Malam Albani Zaria. Na je masallacin da aka kashe Sheikh Jafar, an nuna mani har ta inda suka zura bindiga da inda yake tsaye, inda yake sallah wannan lokacin a Ɗorayi Ƙarama ƙarshen waya a jihar Kano, masallacin da aka kashe Sheikh Jafar. Boko Haram sun yaɗu ƙwarai da gaske, sun addabi ƙasan Kamaru, ƙasan Nijar da ƙasan Chadi. To amma sojojin Chadi sun yi iya bakin ƙoƙarin su ƙwarai da gaske, yanda kamar yadda kuka ga shi wannan yaro akwai wa'ansu makarabansa wanda aka kama su tare. To kun ga bincike ne wato yayi tsanani har ya kasance cewar Allah ya kama su. Akwai su irin su Bana Fanaye wanda yake ainihin wato a irin hakan ɗin aka kama su a birnin N'Djamena, wanda yake babban komanda ne. Kamar irin su wato akwai wanda ake kira da ɗan Borno, wanda ainihin wato su ne suke a tafkin Chadi. To a gaskiya wannan babban nasara ce da sojojin Chadi suka yi, wanda yake mun ga kwanan nan sojojin Nijar sun yi ainihin wato masu kwanton ɓauna ko kuma sun kai masu farmaki ainihin wato a yankin Damagaran, a yankin wato iyaka dai da Nijar da kuma Najeriya. To muna fatan Boko Haram har izuwa yanzu fa akwai su, kuma kowa ya san akwai su, su ma gwamnatocinmu sun san akwai su. To ya kamata a ce ainihin wato kamar lokacin da Abu Musab al-Barnawi aka kashe shi a tafkin Chadi, wanda yake shine jagorantan ISWAP, wato su ne na tafkin Chadi. To kun ga nasara ce babba. To manya-manyan ana kashe su, makaraban suna ɗaukan ragama. To kun ga ya kamata a ce jami'an tsaronmu su ƙara ƙaimi kuma su ci gaba da haɗa kai domin ainihin wato har su samu su kawo nasarar ƙarshen ta'addanci. Kuma dole ne gwamnatocinmu su daƙile duk wasu hanyoyi, kuma kowa ya san cewar akwai hannun gwamnati a cikin harkan Boko Haram. Duka gwamnatocinmu akwai wanda suke amfani da wannan yaƙin domin suna ci gaba da samun kuɗi, manyan jami'an tsaro da wasu abubuwa. To muna fata wannan sai addu'a kawai, Allah ya yi mana wato maganin su da duk wasu annoba da suke addaban mu na matsalan harkan ta'addanci a ƙasashenmu.
Amin ya rabbal alamin. Fatan mu kenan. To da wannan za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan ƙasar Najeriya. Batun wato rashin tsaro, yadda muka san dai kamar da ake faɗa a koda yaushe rashin tsaro dai ƙamari wanda yake a halin yanzu. Wannan rahoton ya zo mana cewa sojojin dai ƙasar Najeriya sun yi nasara akan wato 'yan ta'adda a can jihar Katsina, inda dakarun sojin ƙasar suka ceto dai wato mutane 76 da ke wato da aka yi garkuwa da su, ciki har da mata da kuma ƙananan yara. Rahotanni dai sun nuna cewa sojojin sun kai farmakin ne a tudun wato Bawwa na ƙaramar hukumar Kankara, kuma an samu nasarar kuɓutar da ɗaukacin wato mutane da aka sace a lokacin harin da aka kai unguwar Gidan Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a makon da ya gabata. Duk da dai an samu mutuwar yaro guda a ciki.
Baya ga wannan dai nasara, hakan nan rundunar sojin saman Najeriya ta kuma samu nasarar kashe masu tada ƙayan baya 35 a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari a iyakokin ƙasar da Kamaru. Wannan dai labari ne wanda za mu iya mu ce mai daɗi ga wato ƙasar Najeriya, ko da yake a kodayaushe mu dai muna magana a wannan zaure namu cewa za ka ga cewa an ce an kashe, ko da an kashe wato 'yan ta'adda, ba za mu taɓa ganin wato gawarwaki ba. To dai wannan an yi nasarar wato ceto mutane ne 76, ciki har da mata da kuma ƙananan yara, wanda a kodayaushe za ka ga ko da kashe mutane aka yi, za ka ga za a samu mata da kuma ƙananan yara a ciki, musamman ma ƙananan yara wanda ba su ji ba, ba su gani ba. To daga cikin dai waɗanda aka yi garkuwa da shi, ɗaya daga ciki dai yaro ya rasa ransa. To alhamdulillah, tun da dai an ceto mutane 76 daga cikin wato waɗanda aka yi garkuwa da su. Barista Yaya, me za ka yi cewa game da wannan batu na sojojin ƙasar Najeriya wanda suka yi nasarar ƙwato mutane 76 a jihar Katsina?
Nigeria Army inda a ce suna yin irin wannan aikin, yanzu harkan ta'addanci da an kashe 76 cikin 100 na ainihin 'yan ta'adda ko harkan ta'addanci a Najeriya. Wannan mutanen da aka ceto kwanakin baya, bidiyon su ya yaɗu, 'yan ta'addan nan sun saki bidiyon su, maza da mata da ƙananan yara suna bayani. Akwai dattawa, akwai matasa wanda yake bidiyon ya yaɗu, suna cikin yagaggun kaya, suna cikin yunwa, ana masu bulala, suna cikin wahala, suna kuka. To, Allah da ya kuɓutar da su. Amma in ba mu manta ba, a satin da ya gabata, 'yan ta'adda sun kashe mutum 30 da wani abu a jihar Katsina a masallaci da asuba. Wanda yake ainihin wato masallata na sallah, 'yan ta'addan nan suka yi masu irin wannan kisan gilla, suka buɗa, suka yi kan mai uwa da wabi, suka kashe su. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yi Allah wadai, ya ce wai ba za su sha a banza ba. Abinda shugabanninmu a Najeriya suka saba yi kenan, da zaran abu ya faru a ce Allah wadai. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, yana ƙasar Dubai a wannan lokaci. To duk da shi an ce bayi da lafiya, yana asibiti ne, abinda aka faɗa kenan, amma baya ma jihar Katsina, baya ma ƙasa lokacin da abun nan ya faru. Me ya kamata a ce al'umman Kankara, ƙaramar hukumar Kankara da kuma Jibiya ya kamata a ce sun yi? Duba ga ganin cewar irin wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Turai, irin wannan kashe-kashen, jagorori abun da suka, wanda suka shafi ɓangaren tsaro ritaya suke yi kai tsaye. Saboda menene? Suna ga sun gaza. Amma ko kansula bai sauka ba, ko da yake ba yau aka fara ba kashe mutane, an kashe dubbai ɗaruruwa a jihar Borno, ko kansula bai taɓa yin murabus ba, balantana wani ƙaramin kurtun ɗan sanda ko wani jami'in gwamnati. Bello Turji, malamai suna ta shiga tsakani, ana maganan sulhu a jihar Zamfara, ana maganan cewar akwai odiyon da aka saki wanda Bello Turji ya tattauna da Sheikh Murtala Asada, babban malami daga jihar Sokoto, wanda ake tattaunawa da shi, wanda suka tattauna, wannan odiyon ya yi ta yawo a kai, wanda ainihin wato suka yi magana ta waya a wannan lokaci a kan maganan sulhun da ake cewa su Bello Turji sun runguma. Akwai su bidiyon da suke yaɗuwa a TikTok, a yanan gizo, na 'yan bindigan da suke maganan sulhu sulhu da ainihin wato malamai suka shiga. To, gwamnan Katsina yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ainihin wato ba su yadda da su bi 'yan ta'adda su je su yi sulhu da su ba. Shi dai ya ce duk wanda ya kawo kansa ya miƙa wuya, to zai yi sulhu da shi kuma zai miƙa, za a karɓi makamansa. To a gaskiya ni abun da zan ce, harkan ta'addanci a Najeriya, jami'an tsaron nan, to za mu ce sun yi ƙoƙari wanda suka kuɓutar da wannan mutanen, amma har yanzu ba su yi niyyar yaƙan 'yan bindigan Najeriya ba. Inda sun yi niyyar yaƙan 'yan bindiga, tunin da sun gama da 'yan bindigan nan. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah Ya ce sau uku suna zuwa suna ganawa da Bello Turji a Zamfara. Kuma sun jagoranci karɓo kusan mutum 32 ko da uku wanda aka sace ainihin wato a yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna, hanyar jihar zuwa jihar Neja, hanyar zuwa Mariga, Durgo har zuwa Minna. Wannan duka hanya ɗaya ce daga ainihin wato jihar Kaduna, wanda kowa ya san abin da yake faruwa a Birnin Gwari. Duk da yanzu sanadiyan shigan wa'annan malaman an samu sauƙin har kai hare-hare musamman a Birnin Gwari ainihin wato da kuma yankin su Mondo Kaduna da kuma yankin su Zaria, yadda ake fuskantar wa'annan hare-haren ɗin da wasu yankuna a jihar Neja. To an samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Yanzu me ya kamata a ce gwamnatocinmu sun yi? Idan za a yi sulhu, ni fa kullum ina maganan cewar faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa, amma ba wai ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba ne. Ba wai ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba ne. Amma menene, tunda ba su ga dama ba, ba su ga daman yi ba, ba su ga daman yaƙansu ba, to faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa, a yi sulhun da su mana kawai a zauna lafiya. A yi sulhun da su domin menene? Ku kun ƙi ku yi sulhu da su, maimakon a yi sulhu da su a zauna, suna ci gaba da kashe al'umma, suna ci gaba da illata al'umma, talakawa, kuma ku kun ƙi ku yaƙe su, kuma kun ƙi ku yi sulhu da su, to ainihin ku kuma abun nan baya shafan ku, ainihin wato kan talakawa yake ƙarewa. Me ya kamata a yi? To hunda har malaman nan sun shigo, ni ina gani ya kamata a ce an yi sulhu da su ɗin an zauna lafiya, talakawa su samu, me ake kira, su samu maslaha. Akwai wani yanki a jihar Niger wanda yake su al'umman garin ne, su ne suka jagoranci suka nemi yin sulhu da wannan 'yan bindigan. Sun yi sulhu da su, ina gani in ban manta ba yau kusan shekara na biyu kenan ana tafiya. Sun bar su su yi noma, sun bar su su yi duk abin da suke so. Shi shugaban 'yan ta'adda na wannan yankin ya ɗau alkawarin cewa ba wani ɗan ta'adda da zai fito daga Zamfara ko daga Sokoto ko daga wani yanki ya zo ya kai masu hari. Kuma har izuwa wannan shekara, shekara ta biyu kenan, ba abin da ya faru a ainihin wato a garin ne. Kin ga su 'yan wannan garin su suka nemi cewar su zauna lafiya da wannan 'yan bindigan ɗin, su yi sulhu da su, domin menene? Sun ga gwamnatin Najeriya ba ta ga daman ainihin wato yaƙan wannan 'yan bindigan ɗin ba. Kin ga wannan ya fiye masu alheri. Kin gani ba? To abin da yake faruwa a jihar Katsina menene? Wallahi jihar Katsina akwai matsalolin da babu a Katsina wanda babu su a Neja ko a Kaduna. Jihar Katsina ana zargin manya masu anguwanni da dagatai da hannu a harkar ta'addanci sosai a jihar Katsina. Gwamna Dikko ya fito ya yi maganan cewar babu kalan wanda ba a kama su ba a jihar Katsina. An kama masu sarauta, an kama masu kaki, masu uniform, an kama 'yan siyasa, an kama kaza, an kama kaza. Gwamna Dikko ya fito ya yi maganan cewar babu kalan mutumin da ba a kama shi a harkar ta'addanci a jihar Katsina ba. Akwai mai anguwa ko dagacin da aka kama shi a jihar Katsina, ainihin wato an ba shi kuɗi kusan naira, bai kai ma shegiya naira 700,000 da wani abu, ko miliyan 1 bai kai ba. An ba shi kuma aka kashe sama da mutum 30 da wani abu a ƙauyensa, a yankinsa. Kin gani ba? To babu kalan wa'anda babu su a jihar Katsina. To yanzu mecece matsala? Me ya kamata a ce an yi? Ya kamata Dikko ya tashi tsaye. Dikko ya san cewar duk da na ga wani ɗan majalisa ainihin wato a yankin da suka fi fuskantar wa'annan matsalolin ɗin, ya so bindigogi, shine da bayanin da na tashi da shi, ya so bindigogi ya yi masu lasis, ainihin wato ya raba ma, su ne fotunan da Adamu Sado ya saka ɗazu, ya raba ma ainihin wato mutanen garinsa. Kuma ya ɗauki jami'an tsaron da suke a wannan yanki domin su koya ma ainihin wato wa'annan mutane yadda suke harbin bindiga. Kuma har tana shi kansa ya so da tasa, shi kansa na ga jami'an tsaro, na ga bidiyon ɗin yana yawo, ainihin wato ana koya masa yadda za su harbe wannan bindigogi AK-47, bindigogi ne masu kyau ya saya. In ba mu manta ba, Christopher Musa, Chief of Army Staff, ya fito ya yi maganan cewar 'yan Najeriya su yi ƙoƙarin neman yadda kowa zai iya kare kansa idan ainihin wato 'yan bindiga nan sun kawo hari. Tsohon hafsan sojan tsaron Najeriya, Janar Tukur Yusuf Buratai, shi kuma ya ce wai a gina katanga wai a bodan Najeriya. To ai su wannan 'yan bindigan ai ba wai daga waje suke shigowa ba, ai ba akan boda suke ba, ai Ba a kan boda suke ba. Ya kamata ku tashi jirage ku yaƙe su sama da ƙasa tukunna. In kun kore su sun fita waje, ku ce to ha ku gina katanga kar su dawo. To wannan wato ma wannan kusan zan iya cewa wato ɓatan basira ne ga wa'ansu yanda irin wasu maganganun da suke faɗa. To kun ga a gaskiya wannan za mu iya cewa nasara ce na ƙwato wannan mutane 70 da wani abu. To amma fa a san cewar ɗaruruwa suna hannunsu, ba wai 70 da wani abu nan kaɗai a hannunsu ba. Wani ƙoƙari suke yi ainihin wato a jihar Sokoto da Zamfara, musamman jihar Zamfara ita ce ta zama annoba, ita ce wato ta zama daba da wannan abun, domin abun daga can ya fara don farko. Kun gani ba? To ya kamata a ce wanda suka nemi a yi sulhun din a yi sulhu, wanda ba su nemi a yi sulhu ba suka ƙi yin sulhu, a haɗa da wa'anda aka yi sulhun da su ɗin ainihin wato a yaƙi wancan, domin dukkansu sun san juna. Duk sun san dabobinsu kuma duk sun san inda suke. Ya kamata da wanda suka yi sulhun ɗin a rungume su kuma a haɗa kai da su kuma da jami'an tsaro, ya kasance cewar an yaƙi ainihin wato wanda suka ƙi amincewa.
Madalla, Hadizatu Isa, me zaki cewa game da wannan batu? Dai mun ga yadda sojoji suka yi ƙoƙarin ƙwato mutane 76, wanda a halin yanzu suke maganan cewa yanzu suka fara aiki domin sai sun ga ƙarshen wato ta'addanci 'yan ta'adda a ƙasar Najeriya.
Alhamdulillah, dama abin da muke jira kenan, mu saurari ire-iren wato labari haka makamancin haka na cewa a kodayaushe ana ceto waɗanda aka yi garkuwa da su, domin za ki ga cewa wasu a yi garkuwa da su za su kwashe shekara da shekaru a hannun waɗannan 'yan ta'adda. Idan ba mu manta ba, akwai ɗaliban Chibok wanda a gaskiya za ki ga cewa har auren su aka yi suka hayayyafa. To kin ga da a ce a kowane lokaci za a diya wato kai musu hare-hare ana wato ƙwato waɗannan mutanen da aka yi garkuwa da su, kin ga abu ne mai kyau, mutane za su ji daɗin aikin sojoji. To amma abin mamaki za ki ga cewa shi kwamishinan tsaro ya fito ya ce wai kai hari ta sama sun gano cewa wata dabara ce wanda za ta taimaka musu wajen kai hare-hare ga waɗannan 'yan bindiga kuma su yi nasara har ya kai ga su ceto wato waɗanda aka yi garkuwa da su. To dama can a bayan ɗin ba su yi zurfin tunanin na cewa kai hari ta sama zai iya samo musu mafita ba. A yau aka san cewa ana kai hari ta sama a waɗannan 'yan bindiga. Tambaya kenan, domin saboda yanayin da suke magana za ki ga cewa kamar dai a yanzu sojojin Najeriya suke koyan aiki, kamar dai a yanzu suke koyan yadda za a yi su samu hanyar da za su kai hari ga waɗannan 'yan ta'adda saboda su ƙwato mutanen da suke hannunsu. Kwanakin baya, a cikin kwanakin makon da ya gabata, aka yi wato shekara guda na rasuwan shi Sarkin Gobir, wanda aka yi garkuwa da shi har ya fito ya yi bidiyo ya nuna kansa ga inda yake, 'yan ta'adda sun kama shi suna buƙatar kuɗi, har bawan Allah nan ya rasa ransa, ba samu mafita yadda za a yi a kuɓutar da shi ba. Ɗansa ne ya fito da rai, yadda yake fitowa yake kuka. To kin gani abubuwa makamancin haka ya kamata a ce a dinga sani yadda za a yi a kodayaushe ana ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Kin ga waɗannan 'yan ta'adda ɗin cikin makon da ya gabata a can garin Mantau suka yi wato kai hari, ina ga masallaci ko suka kashe mutane 50 da sauransu. A kodayaushe in ba su kashe ba za su yi garkuwa, amma a lokacin da za a saurari labarin cewa sojoji sun yi nasarar ceto mutane ko kuma sun yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda, za ki ji sau ɗaya a wata ko sau biyu a wata, a shekara watakila sau huɗu a shekara. To amma 'yan ta'adda a kodayaushe su suna cin galaba ne akan mutane, suna cin karensu babu babbaka a yanda suka ga dama. Idan ba su ƙwato gona ba, ba su ƙwato dabbobi ba, za su yi garkuwa da mutane tare da neman kuɗin fansa au kuma su kashe. To kin ga waɗannan abubuwan ɗin gaskiya yana tada hankali. A cikin makon da ya gabata akwai ƙasar Chadi, Nijar da Najeriya wanda muka ga cewa sun yi nasara akan 'yan ta'adda. Kin ga Najeriya sun ƙwato mutane 76 tare da kashe mutane 35 waɗanda suka yi niyan wato tada zaune tsaye a cikin 'yan ta'addan ɗin, suka kashe su. Sai dai a cikin waɗanda aka ceto 76 akwai yaro ƙanƙani ɗaya ya rasa ransa. Kuma a cikin 76 ne za ki ga yara ne suka fi yawa. Wani tarbiyya ne suka je suka ƙwato a hannun waɗannan 'yan ta'addan? Ya kamata a ce a dinga la'akari da wannan. Kin ga Nijar, kamar da na kawo wato Nijar ita ma wato ta ba da labarin cewa a cikin makon da ya gabata ta yi nasarar kashe Bakura, wanda ya jagoranci ƙungiyar wato Boko Haram tun shekara ta 2021, wanda aka fi sanin shi da wato suna Ibrahim Muhammadu, wanda sun sanar da cewa sun kashe shi. To kin ga Chadi ita ma kuma ta yi Ba da labarin cewa ta wato kamo shi dan wato wanda ya kirkiro ƙungiyar Boko Haram. Shi Bakuran nan kowa ya riga ya san shi, ya riƙaƙƙe ne a wato ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, wanda Nijar ta ce ta kai farmaki ne wato ta sama ta tafkin Caji, yadda ta yi wato ta yi nasarar kashe shi, wanda ya addabi mutane kuma ana zargin shi da garkuwa da ɗalibai 300. To kin ga wannan abin da me ya kama suna nan, amma an rasa yadda za a yi da su. To shi dai labari mai daɗi cikin 'yan kwanakin nan, kin ga ƙasashen guda uku kowanne daga ɓangaren su yayi nasara akan wato waɗannan 'yan ta'adda. Sai dai kuma a Nijar ana ta wato jan hankalin mutane, musamman a ƙauyuka na wato musamman alaƙa wato iyaka tsakanin Nijar da Kamaru da Nijar da Najeriya, sauransu, su yi hankali saboda kada wato Boko Haram su nuna fishinsu dangane da kama wato kashe babban su da aka yi. To ake cewa su yi la'akari, su yi la'akari, ko kuma ku ne gwamnati za ku jibga sojoji a wannan wajen din. Ya kamata a ce a jibga sojoji wajen ganin yadda za a yi a kare al'umma, domin kin ga yau nan an kashe musu wato shugabansu, dole ne su ma za su fusata su tashi domin ganin yadda za su yi su ma su yi su mayar da martani. To kin ga mu a yanzu muna kira ga gwamnatin Nijar, a gaskiya ta yi matuƙar ƙoƙari sosai wajen ganin yadda ta yi wato nasarar kashe wannan wato ɗan ta'adda ɗin da ya addabi mutane. A yanzu dai muna kira ga wannan gwamnatin ɗin wato ta ci gaba da aikin ta tare da sanya tsaro wajen ganin yadda za a yi a kare waɗannan mutanen da suke musamman da suke iyaka, suke ƙauyukan nan. Kin ga idan aka kare su, aka san yadda za a yi da su, kin ga an tsira. To kuma Najeriya kuma a jihar Katsina ita ma wato ta kasance jiha ce wacce take fama da matsala makamancin haka, wanda a koda yaushe zaki ji cewa an yi garkuwa da mutane ko kuma an kai hari. To kin ga mu a wato abin da za mu iya cewa idan sojoji suka yi aiki dole ne a yaba. Dole ne a yaba, aikinsu ya yi kyau sosai. To amma muna buƙatar da a ci gaba da yin haka, saboda mun san cewa waɗannan mutanen da aka fitar aka ceto, akwai wasu da aka yi garkuwa da su suna nan da dama. Ya kamata a nemo yadda za a yi, kamar yadda kwamishinan tsaro ya fito yake cewa kai hari ta sama sun gano cewa wato wata hanya ce mai kyau wanda wato ta ba su wato wata hanya ce na dabaru yadda za a yi wato a yi nasarar kashe su. To kin ga da za su ci gaba da yin haka a bisa wato iliminsu da ƙwazonsu da sauransu na wato aikin soja na ganin yadda za su yi su ceto wasu. Kin ga yanzu watakila akwai wata mata iyayen 'ya'yanta an yi garkuwa da su, ko kuma 'ya'ya akwai iyayen su an yi garkuwa da su, su ma za su sa rai da cewa su ma watakila su ma za a je a ceto nasu. Kin gane ba? To ya kamata a ce a gaskiya su yi wato iya bakin ƙoƙari wajen ganin yadda za a yi duk sauran 'ya'yan ɗin waɗanda aka yi garkuwa da su da su iya, ya kamata a yi ƙoƙari a yi wato san yadda za a yi a ceto su daga hannun waɗannan 'yan ta'adda, musamman yara, don ba san wani tarbiyya, wata irin tarbiyya za a koya musu ba. Wani ɗan in za ki ga cewa ya tafi da tarbiyyan gida, amma idan ya dawo shi kenan tarbiyyar ɗanki ya riga ya canja. Kina zaune da ɗa baki san an riga an wanke mai ƙwaƙwalwa ya zama miki babban ɗan ta'adda ba. Kina zaune da ɗa baki san me a zuciyarsa, baki san me a kwakwalwarsa ba. A ce ɗa ya kwashe shekara 2 da manyan 'yan ta'adda a ƙauye da sauransu, ke ma kin san sauran wani sai ki ga cewa su koya musu yadda ake harbin bindiga, su koya musu komai da komai. To kin ga ɗanki ya dawo ba kamar yadda ke kika ba shi tarbiyya a gida ba, kin ga ya sanje kenan. To ya kamata a gaskiya wannan shi yake daɗa haddasa wato ƙungiyar ta'addanci a ƙasa, saboda yaran da suke ɗaukar na horas da su suke yi. Idan suka ɗauki matasa horas da su suke yi. Ya kamata a gaskiya muna jinjina wa gwamnan jihar Katsina da duk waɗanda suka yi wato saka hannu wajen ganin yadda za a yi a ceto waɗannan mutane 76, gwamnatin tarayyar Najeriya da sauransu. Sa'annan da sauran sojoji na wato gwamnatin Nijar da na Caji, duk aikin da suka yi a cikin makon da ya gabata dole ne a yaba musu idan sun yi aiki. To muna fatan cewa za a ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyukan domin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasashen nahiyar Afirka.
Madalla, Abdulaziz Garba. Ka mun dai san cewa a jihar Katsina an riga da an san wato babban ɗan ta'adda ko na ce na Mustapha Babaro, wanda kuma sun san maɓoyarsa inda wannan wajen ɗin aka kai wato wannan hari, yanda aka yi nasarar ƙwaco waɗannan mutane. Yanzu me za ka yi cewa game da sojojin ƙasar Najeriya da kuma sun san maɓoyan 'yan ta'adda da dama, wanda a gaskiya ni ina gani sai in ce sakaci ne ya kai ga ba a mai da hankali a wannan wuraren ɗin?
To, ni da farko ba zan ba wa rundunar saman Najeriya Sojojin saman Najeriya wato ba zan jinjina mata ba 100%, Maimuna Abdullahi, saboda idan kika duba ko in ce aka auna aka duba aka ga mutanen da aka rasa, da suka rasa rayukansu, musamman fararen hula a wato karkara ko a ƙauyuka a ƙasar tarayyar Najeriya, in aka duba aka auna aka gani musamman arewa maso yammacin ƙasar, za ga cewa sun wuce iyaka, sun wuce misali, sun kai yawan gaske wanda ya kai ga idan ya zama cewa irin labari haka na ya kunno kai ba ceto mutane ba, sai a gaya mutane wato diddigin da aka bi, yadda aka kwato waɗannan mutane, da kuma bayyana wa duniya cewa ga wato matakin da aka ɗauka ko ga sakamakon da aka samu akan waɗannan 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da su.
Sosai.
Domin ɗaukar su ake, mun riga mun san mafi akasari ana zuwa ne waɗanda ba su san komai ba, musamman mata da yara ƙanana, za a je za a ajiye su ne kawai a sansani. Kuma idan aka ajiye su, mafi akasari da wuya ne ake ba su ci, ake ba su sha. Kuma musamman mata muna gani yadda wato fyaɗe ma ake musu, ana keta musu haddi ba tare da wato ainihin an dinga ba su kulawa ta musamman ba. Babu yadda za a ce gwamnatoci a ƙasar wato ainihin ko in ce a ƙasashen nahiyar Afirka sun san wato ba za su bayyana cewa wai ba su san abin da yake faruwa a yawancin wato arewacin wannan ƙasa ba.
Sosai.
Mun riga mun san cewa musamman ƙasar tarayyar Najeriya abu ne da ba yau aka fara ba. Me yasa ba ma ji a kudancin wannan ƙasa sai a ɓangaren arewacin wannan ƙasa ake fuskantar wannan ƙalubale? To abu ne da ya kamata wato ainihin a duba a gani, wanda ba lallai ne ya zama da cewa an jinjina ma wannan runduna 100% ba, ni ta ɓangare na. Domin gaskiya akwai sauran rina a kaba. Idan kika duba tsawon shekaru 2 da shugaba wato Bola Ahmed Tinubu ya kwashe akan ragaman mulki, in aka auna aka ga aka duba aka ga mutane nawa ne suka rasa rayukansu a ɓangaren tsaro.
Sosai.
Idan kuma aka auna aka duba aka ga waɗanda suka rasa rayukansu tsawon shekaru 2n da ya kwashe da kuma shekaru 2n da kuma wasu shekarun da ya rage mishi da zai kwashe akan ragaman mulki na ƙarshen wa'adin shi, da kuma hasashe ko kuma kwaɗayin sake sanya takara a 2027, za ki ga cewa wato akwai sauran rina ba ko kuma wato ainihin lauje cikin naɗi, akwai kuma abin da ya kamata mafi akasari a mayar da hankali musamman a ɓangaren tsaro, wanda gaskiya ba daidai ba ne. Wannan ya biyo bayan wato ƙoƙarin da runduna ta wato rundunar tsaro ta wannan ƙasa ta Najeriya ta Operation Haɗin Kai, wacce ita ma ta nuna wato bajinta, ta nuna ƙoƙari. Kin ga ita za mu iya mu yaba ƙoƙarinta duba ga cewa ta kashe 'yan ta'adda 35. To kin ga kuma wannan ba karo na farko man da take samun wannan nasara, musamman a ranar Asabar da ta gabata a iyakar Kamaru ne da Najeriya. To idan ka duba Maimuna Abdullahi, ko da yaushe mu kira mu baya wuce wato kira ga shugabanni a nahiyar Afirka da ya zama cewa an haɗa kai tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin shugabanni da shugabanni na ganin cewa an kwato wato ainihin al'umma ko in ce waɗanda suke fuskantar ƙalubale musamman a karkara ko ƙauyuka, an kwato musu 'yancinsu da kuma mutuncinsu da kuma kare musu dukiyoyinsu. Kullum kira ne da muke a koda yaushe. In ka duba tsakanin waɗannan ƙasashe ko in ce Kamaru da Najeriya da kuma wasu ƙasashe da wato irin su Niger suna da Chadi da kuma su Togo, kin ga suna da ƙungiyar su wacce ta kwashe tsawon shekara da shekaru.
Chadi.
Da ya zama na cewa ƙungiyar tana aiki a yanzu hakan nan, ba kasafai za mu dinga jin ire-iren waɗannan labari ba.
Sosai.
Idan ya zama na cewa ma mun ji labari, za mu ji labari ne da yake tafiya da cewa an yi nasara akan waɗannan 'yan ta'adda, domin ba karo na farko ba ne. Mu idan ya zama da cewa an ceto mutane, wani zai iya ɗauka kamar lauje ne cikin naɗi, zai iya ɗauka kamar ko abu ne shiryayye, domin 'yan ta'addan nan ba sa yi da wasa, mun riga da mun sani. Duk da dai mafi akasarin su a yanzu suna bayyana cewa sun ajiye makamai kuma suna neman sulhu ne da gwamnatoci na ganin cewa an samu zaman lafiya ko sawaba a cikin ƙasa. Amma idan kika duba su, idan suka tashi yin kisa, Maimuna Abdullahi, suna bayyana wa duniya, idan ma ta shafukan sada zumunta ne, suna bayyana wa duniya cewa ga kisan da suka yi a waje kaza, kuma ga gawawwakin da suka rasa rayukansu, ga kuma wato matakin da za su ɗauka nan zuwa gaba, ga kuma wajen da za su je su sake yin wannan ci gaba da wannan aika-aikan nasu.
Sosai. Sosai. Ci gaba da aiki.
Ba za a ce mana gwamnatoci ba su san wannan ba, ba za a ce ko in ce wato gwamnatin tarayya ba ta san ga hakan ba, an san ga haka. Allah yi wa wato Sheikh Daurawa albarka, akwai wa'azinsa da na saurara kwanakin baya wanda yake bayyana cewa Allah ya ba wa ƙasar tarayyar Najeriya albarkatu, Maimuna Abdullahi, a ɓangarori daban-daban.
Da yawa ma.
Akwai albarkatun da Allah ya wadata ƙasar tarayyar Najeriya da su. To amma me shugabanni a ƙasar tarayyar Najeriya ko hukumomi su ne suke danne waɗannan abubuwan, baya isa ga talakawa. In ma ɓangaren ababen more rayuwa, in ma ɓangaren tsaro ko abubuwa ne makamantansu da sauransu, ilimi ne, wane ne.
Sosai.
A matsayin shi na kwamandan Hisba ya fito ya nuna har ya ɗau misali akan Captain Ibrahim Traore, akan wato ƙoƙarin da yake na al'umma cikin ƙasarsa, yana faɗi tashi na ganin cewa an samu ɓangare, an samu wato ci gaba musamman ɓangaren tsaro a cikin ƙasarsa. Me yasa ƙasar tarayyar Najeriya tana nan ɗaya daga cikin ƙasashe a yammacin Afirka ba za ta dinga ɗaukan misali daga waɗannan wato ainihin ƙasashe waɗanda su ma In ka duba kusan tafiyar su ɗaya ne na fuskantar wannan ƙalubalen taɓarɓarewar tsaro. Wannan abin da ya faru, ceto mutane 76 a kwanan nan a nan ƙasar Kamaru, matar da ta rasa ta aka yi garkuwa da 'ya'yanta akalla biyar, wacce ɗaya daga ciki aka wadda ɗaya daga ciki aka kashe shi. Har ila yau an bayyana mana Midjiyawa Bakari, shugaba shi wannan gwamna na Arewa mai nisa, da ya fito ya bayyana cewa ai ga waɗanda aka ceto su.
Na jihar Arewa mai nisa.
Maimuna Abdullahi, ta wace hanya aka bi? Har ila yau gwamnati ta bayyana mana.
Ba tambaya ba, babu.
Me yasa mutane ba za su zauna su yi tunani ba?
Gaskiya.
Ta wace hanya aka bi, ya aka ceto waɗannan mutane?
Domin wasu suna maganan cewa daga Najeriya, yaran daga Najeriya suka fito.
Maimuna Abdullahi, daga yaran komi ya an ce wai suna iyakar idan ba tsakanin Kamaru da Najeriya, to suna ma cikin Najeriya. To ƙoƙarin da waɗannan runduna ta tsaron da muke amfani da ita a nan biyar, ƙoƙarin da ta yi na ceto waɗannan mutane, Maimuna Abdullahi, ya aka yi?
To.
Shin wani mataki aka ɗauka daga waɗanda suka yi garkuwa? Ba za a ce mana ba san su ba fi sabilillahi, ko in ce waɗannan makamai ba za a ce mana ba san inda waɗannan makamai suka yi na garkuwa da sauransu ba.
Sosai, sosai. Idan an yi Sosai, idan an ceto yaran dole za a ce ai ga waɗanda an kama su, ko da mutum ɗaya ne daga ciki.
Madalla, yadda su ma suke. Shi yasa ni a koda yaushe ni kira na bai zai wuce idan ya zama da cewa 'yan ta'adda sun fito, domin a koda yaushe a nan a ƙasar tarayyar Najeriya tafiyan da ake yanzu ana gani ɗaya bayan ɗaya, kaɗan kaɗan, 'yan ƙungiyoyi waɗanda 'yan ta'adda ne, gungun ƙungiyoyi duk suna fitowa suna bayyana cewa za su ajiye makamai kuma suna neman sulhu.
Gaskiya.
Ga na wato Bello Turji, tun lokacin da aka kashe wanda shi mai ba da ƙaimi na cikin ƙungiyarsa, wanda a koda yaushe wanda komai da komai shi kusan yake komai da komai shi, da aka kashe shi lokaci guda, Bello Turji ya fito ya bayyana cewa lallai ya saluda kuma zai ba wato zai ba da kai, zai ajiye makamai, za yi wato sulhu da sauransu. Bayan shiga kuma kungiyoyi na Lakurawa waɗanda su ma suna daga cikin waɗanda suke kira da a yi sulhu da sauransu. Maimuna Abdullahi, ba sulhu ba, ba yau aka fara sulhu tsakanin 'yan ta'adda da gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya, ba farko ba ne. So da dama ana sulhu, amma ana gani mafi yawanci daga cikin su suna komawa gidan jiya. To wani mataki ya kamata a ɗauka? Addinin Musulunci ya halatta mai, ya bayyana cewa duk wanda fa ya kashe fa a kashe shi fa.
A kashe shi.
Yadda addini ya zo mana ne.
Wannan kenan.
Kada ya zamana cewa mutane sun kashe ɗaruruwan mutane, sun kashe dubun dubatan mutane tsawon shekara da shekaru, kuma ya zama cewa an aminta da su a cikin al'umma. Ko da za a aminta da su, akwai waɗanda za a duba a ga wato hankalin su, shin ya cancanta su rayu a cikin al'umma.
A san yanda.
Akwai wato za a ga hasashe da komi, akwai ƙwararru waɗanda wannan ɓangare sun ƙware, za su tabbatar da cewa lallai za a aminta da su a cikin al'umma, za a yi tafiya tare kuma za a tsira tare, za su kawo kuma gudunmawa ko ci gaba a cikin al'umma, wanda kullum kiran da muke na ko da yaushe.
Sosai.
Amma kada ya zama cewa an rungume su ga baki ɗaya ɗaruruwan 'yan ta'adda wai a ce an aminta da su. Dabaru suna da dabaru daban-daban wanda ba za ta taɓa ganewa ba, wanda mun san kuma hakan na faruwa musamman a ƙasar tarayyar Najeriya. Dole ne idan ya zama cewa ƙasa na fuskantar ƙalubale, kada ya zama cewa an ta'allaka da iya wannan ƙasar. Akwai waɗanda ƙasashe da makota za su iya kawo kayan. Kuma ko da yaushe ina faɗi, gwamnoni ba su ba ne suke da ƙarfi ko in ce wato suke da ragamar wato kawo sauye-sauye ko kuma ci gaba ɓangaren tsaro a cikin jihohinsu. Ba lallai ba ne. Gwamnati tarayya ita ma tana da hurumi, tana da hurumi, tana da wato ainihin dama, wato nauyi ne da ya rataya a wuyanta, wanda kuma ta ɗau alkawari tun tsawon shekara da shekaru na cewa za ta kare waɗannan dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu, musamman 'yan karkara, wanda a koda yaushe kiran mu ne da muke a koda yaushe.
Sosai.
Kamata idan ya zama cewa an aminta ga hakan, a aminta da waɗannan kuma a tabbatar da cewa ga matakin da aka ɗauka kan waɗannan 'yan ta'adda, kamar yadda Operation Haɗin Kai da kuma wasu ƙungiyoyi suke yi, ko ce rundunar tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya, idan aka kashe ana bayyana mana gawawwaki. A daina wato ainihin wasa da wato hankalin talakawa ko da yaushe, wanda kuma yana daɗa kawo mana cima baya a cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Ni kiran da zan yi kenan a game da wannan al'amari.
Madalla Abdulaziz Garba, mun dai san cewa shekaru da dama kenan waɗannan wato gungun 'yan ta'adda ke wato garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a arewa maso wato yammacin ƙasar Najeriya, inda a halin dai yanzu hukumomin ƙasar dai sun yi alkawarin ci gaba da gudanar da ayyuka domin wato har sai an ruguza wato matsugunansu gaba ɗaya a sassan ƙasar Najeriya. Fatanmu kenan, ko da yake a kodayaushe muna maganan cewa ba a daina faɗan cewa za a yi abu kaza, domin 'yan ta'addan nan idan za su aiwatar da ayyukansu ba sa magana, ba sa faɗan komai, kawai sai a ji kwatsam ga abin da suka yi. Muna dai fatan cewa Allah ya ƙara nasara akan wato waɗannan 'yan ta'addan baki ɗaya. Injiniya da Musadu, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da sirrin gida idan kun shirya.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da shawarwari bayan na kammala karanta wannan sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Don Allah ɗan uwana ne mai buƙatar shawara. Matarsa ce fa idan ta ɗan bushi iska kawai babanta sai ya kira mijinta wai za ta je gida hutu haka nan, kuma dukansu a birni ɗaya suke. Sometime kawai idan mijinta ya dawo sai dai ya ganta tana haɗa kaya wai hutu za ta tafi. Yanzu tun farkon watan Yuli ta tafi hutu har yau bata dawo ba. Kuma mijin ya gaji gaskiya, amma kullum sai dai mahaifinmu ya ce ya yi haƙuri saboda yarinyar 'yar babban aminin shi ne, kuma baya so a lalata zumunci.
Da kyau.
Ya gaji, shi yasa yake buƙatar shawara. Masu kallo, kun saurari wannan wato bawan Allah wanda ya kawo sirrin gida game da ɗan uwansa, inda yake cewa matarsa a koda yaushe idan ta bushi iska sai ta ce ta je hutu. Mahaifinta sai ya kira wato mijinta akan cewa ya yi haƙuri, hutu za ta tafi. To hutun kuma ana ɗaukar lokaci sosai da dama, saboda an ce tun watan Yuli, farkon watan Yulin da ta tafi, har yau an shiga watan Agusta bata dawo ba, kuma a birni ɗaya suke. Amma a cewa ta tafi hutu, abin yana damun mijin da gaske. To da alama auren zumunta aka yi, saboda idan suka gaya wa mahaifi sai ya ce ya yi haƙuri saboda 'yar babban aminin shi ne. To baya so ya ɓata wato zumuntan da yake tsakaninsu, suke ce mishi ya yi haƙuri. To shi kuma ya gaji gaskiya, yake buƙatar shawara daga gare ku, yaya zai yi cikin wannan al'amarin.
Madalla. Barista Yaya.
Wannan laifin shi baban nashi ne.
Baban kuma?
Eh, baban nashi. Me yasa zai ce ya ci gaba da haƙuri? Dole ne? Baban nashi shi ya ba da daman abin da aminin san ɗin yake yi. Idan da baban nashin ya nuna ma aminin san ɗin abin da yake yi bai dace ba, mace tana gidan aurenta kawai ka ce ta tafi hutu, ta tafi hutu a jami'a take, a makaranta take, ko kuma aikin gwamnati take yi, ko aikin banki take, ko dokta ce, nurse ce, ko mece ce. Aure ne fa, ibada ne fa. A sai akwai, a ce a cikin aure akwai hutu, akwai ana tafiya hutu a aure. Wannan ma wato zan iya cewa shi surukin nashin wato ya jahilci yadda al'amarin aure yake. Kuma ya jahilci zaman aure, ya jahilci sha'anin aure, ya jahilci abubuwan da aure ya ƙunsa a cikin society, a cikin al'umma. Surukin nashi ya jahilci wannan. Haka zalika babansa kansa, babansa kansa shi ya ba da ƙofa. Duba ga ganin cewar idan ya yi magana sai babansa ya ce ya yi haƙuri. Saboda me zai yi haƙuri? Ba matarsa ba ce? Ba matarsa ba ce? Ya za a ce kawai sai ku ta cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri? Saboda me zai yi haƙuri? Wani dalili ne zai kai ta hutu? Me yasa? Ta haihu ne? Ta je haihuwa ne? Me ya kai ta? Ba ta da lafiya ne? Ba haihuwa ba, ba komai ba, lafiyan ta ƙalau, ba komai ba, a ce wai ta tafi hutu ta je ta zauna. Kuma saboda ma an raina shi ma, ba tambayansa, ba neman izininsa. Ai wannan ba gaskiya ba ne. Lokacin da mace aka ɗaura mata aure, ta fita daga ƙarƙashin babanta, ta koma ƙarƙashin mijinta.
Iyaye ma baki ɗaya.
Ta koma ƙarƙashin mijinta. Babanta zai iya cewa ki tafi, mijinta ya ce ba za ki tafi ba. Idan kika bi umarnin baban kika tafi, Allah sai ya kama ki. Idan kika bi umarnin mijinki kika zauna, Allah zai baki lada. Wannan shari'a ce, aure ba wasa ba ne. Wasu da yawa suna wasa da aure, suna jahiltan yadda al'amarin aure yake, har daga baban nata har baban nashi sun jahilci sha'anin aure. Wannan laifin babansa ne. In babansa ya buɗe baki ya nuna ma aminin nasa abin da kake yi bai dace ba, aure ibada ne, aure kaza ne, aure kaza ne, to da hakan ɗin ba zai yiwu ba. Shawaran da zan baka ɗan uwa, a duk garin da kake ba za a rasa babban malami ba, wanda kasancewar surukinka yana sallah a bayansa, ko surukinka yana girmama sa, ko wanda kasancewar babanka yana sallah a bayansa, ko babansa yana girmama ka, yana girmama shi. A manyan malamanmu, a sani na, yadda nike ni nike da alaƙa da su, a sani na ba malamin da za ka nemi gani bai baka lokaci ba, bai baka dama ba, sai dai in baya gari ko baya ƙasa. Wannan haka yake.
Ka nemi ganin wannan babban malamin, ka samu sanannen malami, babban malami, ba malaman anguwa ba, ba malaman anguwa ba, babban malami a garinku, ka same shi, ko da babanka bayi da alaƙa da shi, surukinka bayi da alaƙa da shi, sanannen malami dai wanda ake jinsa, nemi ka je ka gansa, ka gaya mashi ga matsalarka. Kuma na san zai nemi lambar babanka da lambar ainihin wato surukinka. Ka gaya mashi matsala, zai neme su, ya yi masu nasiha, ya yi masu wa'azi, ya faɗakar da su, ya fahimtar da su a cikin hikima. Amma kai ba wata hanya da za ka bi domin ka fahimtar da su, babu. Babu wannan hanyar. Hanya ɗaya ce wadda kai za ka bi ka fahimtar da su. Hunda ta je ta kwashe wata da watanni, yanzu in ka neme ta, babanka ya ce ka yi haƙuri. To ɗan uwa, abun da za ka yi, in kana da hali, nemi wata ka yi aure. Kawai. Nemi wata, in akwai ƙawarta ko wata wadda
Me yasa ba zai je da nisa ba kai
ko wata wadda 'yar uwarta ce? A'a, ai bulala mai zafi, bulala mai zafi, ai bulalar dorina ta fi zafi ai.
Da kyau.
Bulalar dorina ta fi zafi. Ko a makiyaya ne, leggel, akwai wata sanda da muke kiranta leggel, ta fi idan makiyayi na ya duki saniya da ita, to saniyan nan misali in ta yi ɓanna ne, gobe ba za ta koma wannan wajen ba. Bulalar dorina ta fi zafi. Ka nemi wata ƙawarta wanda Allah ma ya sa a gari ɗaya kuke. Nemi wata aminiyarta, ko bazawara ce, wata sakin wawa, sakin wawa, ko mai ɗa ɗaya hakan nan. Bazawara ko kuma budurwan wanda ainihin wato aminiyar matarka ce, nema ta ka ƙulla soyayya da ita ka aure ta. Ko kuma in babu, nemi wata haɗaɗɗen yarinya ko bazawara kawai ka aura, ka gaya babanka kai kawai za ka yi aure. Me yasa za ka yi aure? Ka ce, "A baba, kai ka gama shiri." Babanka bai da ikon da zai hana ka aure, aure na biyu, bai da wannan ikon. Kawai nemi, kawai ka ce kai za ka yi aure kawai. Shikenan. Yanzu in ka tada bori ko kuma kawai dai su ji kawai ka ɗaura aure. Kawai. Ai ba dole ba ne ba ka gaya musu. Kawai dai su ji kawai ka ɗaura aure. Me yasa ka yi aure? Baba, idan na ce matata ta dawo, ku ce in yi haƙuri, in yi haƙuri. Kuna so in je in nemi mata a waje ne? Shi yasa ni na samu wanda tana sona, ina son ta, kawai na ɗaura mata aure. Shikenan. To wannan dalilin, wannan zafin ne zai sa matarka ta dawo, kuma zai sa ta daina tafiya hutun ne. Wallahi idan ta dawo, da wuya baban ya ƙara cewa ta tafi hutu. In ta tafi hutun ma ta yi shekara 10 tana hutun ta, ya rage nasu. Wanda kai baka isa ka gaya masu su ji ba, baka isa ka hana ta ba, baka isa ka hana ba, to nemi wata kawai. Kana nan dai da matarka ce baka sake ta ba, amma nemi wata wanda zaka iya zama da ita. Shine kawai gaskiyar magana. Kuma kamar yadda na gaya maka, nemi babban malami ka haɗa shi da su, ka kai ƙaransu wajen shi, ka ba shi numban su, zai kira su ya masu nasiha. Wala Allah in sun ji nasihanka, domin bakin su ɗaya, wala Allah in sun ji nasihanka su barta ta zauna ɗakinta ta daina tafiya. In kuma ba su ji ba, yi aure ka zura masu ido, shine kawai.
Madalla, Abdulaziz Garba.
To, ni da farko akan wannan sirrin gida, ita wannan baiwar Allah, da farko wani lokacin zai iya yiwu, kamar yadda ta faɗa, zai iya yiwu ko matsin lamba take samu a zamantakewa ta aure, kuma ko akai-akai tana fuskantar wannan ƙalubale, kuma wani lokacin wasu matayen ba za su fito su yi magana ba, wasu matayen kuma za su yi shiru, wasu kuma za su yi magana idan tafiya ta yi tafiya, musamman waɗanda suke son mijinsu tsakani da Allah, soyayya wato ta gaskiya da amana. Domin kamar yadda na fahimci wannan sirrin gida, da wata mace ce da za ta fito ta gaya wa ainihin shi mahaifin ga halin da take ciki, ko ko ai zamantakewa ta aure take yi, domin ba lallai ba ne idan ya zama cewa tana nan a ƙarƙashin mijinta, kuma ta san cewa ibada take yi, tana nan ne a ƙarƙashin shi, kuma ta san aljanna tana nan a ƙarƙashin kafarta, ƙarƙashin kafar shi, ba ƙarƙashin kafar mahaifi ba. Wani lokacin dole za ta fito ta sunkuyar da kanta, babu wani wato ainihin reni ko kuma ƙasƙantar da mahaifi a cikin wannan al'amari. Dole za ta nuna mishi cewa, ta tunasar da shi ita zamantakewa ta aure take, ta gaya mishi gaskiya ga halin da take ciki. Idan ya zama cewa mahaifi ne mai da hankali, wanda shi ma yana da ilimi, to zai saurare ta kuma zai fahimci abubuwan da take wato ainihin gaya mishi a koda yaushe. Idan ya zama na hakan ne, dole ne za ta fito ta gaya mishi idan dai duniya da gaskiya. Idan kuma ba za ta fito ta gaya mishi ba, akwai hanyoyi daban-daban. Shi ma ɓangaren mijin ɗin zai yiwu watakila shi ma ya sakankance, ya harɗe hannu, ya zauna shiru, bai so ya fito ya yi magana, ya faɗi wato ainihin halin da yake ciki. Idan ya zama na cewa ana faɗi a koda yaushe, mai gida shi ya san da yake mishi yoyo, da zai yiwu ya fito shi ma kai tsaye Ya gaya musu, watakila ya ta yi amma an kasa samun mafita, ya ta wato bayyana cewa ga halin da yake ciki, ga abin da yake fuskanta, wanda kuma ba daidai ba ne. Shi bai zai yiwu ya zama cewa yana da matarsa kuma ya zama cewa wasu ne suke da iko da ita da sauransu ba. Amma da wani ne zai zauna, zai je ya ga wannan mahaifin nasa ko ita mahaifi ko mahaifin wannan wato matar tasa, za su zauna, za su tattauna, zai gaya musu cewa ba daidai ba ne, kuma yana son matarsa, kuma ko da yaushe yana so ya kasance shine mai da iko a gidansa da sauransu. Idan ya zo da wannan salo, idan wasu iyaye ne waɗanda sun san mutuncin kansu, za su sun koyar da kansu kuma za su amince da abin da ya zo da shi. Komai tattaunawa ce, muna faɗa ko da yaushe. To walaƙila shi bai yi hakan ba, ita ma wannan matar ba ta yi hakan ba. Na tabbata da sun yi hakan, watakila ba za kai ga irin wato ainihin wannan halin da ake fuskanta yanzu ba. Sannan kuma shawara ta ƙarshe, idan ya kai ga hakan, domin ita watakila ta riga ta fusata, ta fita cikin hayyacinta, watakila abubuwan ne sun kai ƙololuwa, sun wuce gona da iri, ta kasa wato samun mafita ko matakin da za ta ɗauka a kai. Mafi dace, mafi ala shine idan ya zama cewa tun da mukarrabai ne kusan suke wato wannan aika-aikan, waɗanda su suka zauna suka ɗaura wannan aure, akwai hanyoyi da yawa wanda ya fi cancanta shi wannan namiji ya bi. Idan ma ba ƙara aure ba ne zai, kamar yadda barista ya ba shi wato shawara, akwai waɗanda limamai ne a cikin waɗannan unguwanni, waɗanda wato manya ne, ko in ce sarakunan gargajiya ne, waɗanda aikinsu ne, dole ne zai tsunduma ya isa wannan fada, ya bayyana musu ga halin da suke ciki, aikinsu ne, ya bayyana musu wato ga ƙalubalen da yake fuskanta a zamantakewa ta aure. Ba abin mamaki ba ne a kira waɗannan ɓangarorin da suke fuskanta wannan ƙalubale, matar ne, shin ne, ko waɗannan iyaye ne, a zaunar da su. Babu sha'ani wai domin akwai aminci ko akwai amintaka tsakanina da wane, wai zamana cewa zan dinga samun iko akan matanka. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne ya zamana cewa idan dai lallai ya wuce mishi gona da iri kuma yana buƙatar wato canji ko kuma ci gaba ko kuma mafita akan al'amarin da yake fuskanta zamantakewa ta aure, ya isar da ƙara, ya bayyana wa sarki ko wato ainihin limamai ko wato ainihin malamai halin da yake ciki. Idan ya bayyana musu, na imanin cewa za su san matakin da za su ɗauka, waɗanda su ne ina ga kusan wuƙa da nama akan wato al'amarin da yake fuskanta yanzu. Idan ba haka yi ba, idan zai yiwu ya ƙara auren, akwai hali kamar yadda barista ya ba shi tashi shawara, shi ma wato ainihin ita ma shawara ce mai kyau, sai ya ƙara auren. Wataƙila matar da zai aura babu wanda zai samu iko a kanta da sauransu. Iya shawaran da zan iya ba shi kenan a daidai wannan lokaci.
Madalla, Hadizatu Isa.
To, gaskiya wannan sirrin gida, a gaskiya akwai wasu iyayen ɗin da suke ganin har ila yau idan 'ya'yansu suka yi aure, su suke da iko da waɗannan yaran. Ba su san cewa bayan aure miji ne yanzu ya fi iko fiye da mahaifi ba. Saboda a gaskiya idan ta yi aure, aljannanta a ƙarƙashin wato mijinta yake. Wannan kam dole ne a ce ta bi mijinta fiye da mahaifinta. To amma akwai wasu da har ila yau ba su gane ba. To wannan mahaifi ina ga cewa akwai ƙarancin ilimi a gare shi, akwai ƙarancin wato ilimin ɗin ne ma zan ce a gare shi. Kuma ita wannan yarinyar ɗin a gaskiya ta raina mijinta. Ta raina mijinta domin za a ce ko kuma babu so a ciki. In ma da akwai so a ciki, to ta raina shi. A ce kin je gidanku hutu tun farkon watan Yuli har yanzu an shiga watan Agusta, to sama da wata guda kenan.
An ma kusa ƙarewa.
An kusa gama ma watan Agusta kina gidanku, ke ba haihuwa ba, ke ba cuta ba, kawai wai kin je hutu. Inda kamar ma ya roƙa ne a ce wata ƙasa za a je hutawa a dawo ɗan sati 2, to amma wai har ya zo ya same ta ma tana kwashe kaya za ta tafi hutu. Na biyu kuma ba ta jiran ma mijinta ya zo ta tambaye ta da amincewar shi kafin ta tafi, ba ma da amincewar shi take tafiya ba. To kin ga wannan gaskiya akwai matsala, akwai matsala a nan, akwai jahilci a dangane da waɗannan mutanen ɗin. Kai mahaifi ka kira yaro ka ce kana so yarinya ta tafi, ke kin tashi da yake mahaifinki ya gaya wa mijinki, maimakon ki jira ke mijinki ki tambaye shi idan har ya amince, amma kika haɗa kayanki kika tafi ba tare da kin jira shi ma ba, ko ki san ce ma ko yana so ko baya so. To na farko ya haƙura ya barki kin tafi. To na biyu kin je kin zauna kin jima, kin jima, inda kamar ma ɗan weekend ne na hutun ƙarshen mako zai wadatar. Amma a ce a mutum ya tafi tun farkon watan Yuli, wallahi kana da haƙuri sosai, kana da haƙuri. Inda wata ce kafin ta dawo za ta zo ta samu wata a gidan. Kafin ta dawo za ta zo ta samu an maye gurbinki. Saboda bai kamata a ce mutum yana da aure ba amma ya nemi wanda zai ci abinci, inda zai ci abinci, ya nemi yadda zai yi bai da mata, kawai kin tauye masa haƙƙi ta kowane ɓangare wai domin kin je hutu. Gaskiya wannan bai dace ba. Shi mahaifinki ɗin yau a ce mahaifiyarki ta tafi hutu gida zai amince?
Yau nan a ce matarsa da take gida, a ce wai ta je hutu har sama da watanni guda, zai amince? Ai ba zai amince ba, holo zai yi a gida, ba zai ma taɓa amince ta fita ba. Amma kin da kika zama matar wani, yana fitar da ke ba tare da son ran mijinki ba. Gaskiya wannan bawan Allah yana da haƙuri sosai. Ni shawaran da zan baka, idan kana da hali, saboda mahaifinka ya ce ka yi haƙuri wai domin kada a ɓata zumunta. To watakila mahaifin yana maka irin na manya, ka yi haƙuri, gobe sai wata rana sai labari, domin baya so ya gaggauta saboda abin zai iya kawo saɓani a tsakaninsu da shi da amininsa. Watakila shi yana so a je a hankali ne saboda gobe wata rana ita da kanta za ta yi hankali. To amma ni gaskiya shawaran da zan baka, ka rabu da ita a wannan hutu in ka damu kanka. In ta so ta zo ta koma ta tafi, amma in kana da hali wata rana ka yi aurenka. In ta dawo, in ta tashi dawowa wannan hutun ɗin, ta zo ta samu ƙawa a ɗaki. In ka tambaye ta, za ka ce mata, "Ai ba zan iya zama ni kaɗai ba, a koda yaushe kina bari na ki je hutun wata, wata 2. Shi yasa ni ma na samo wanda za ta dinga ɗebe min kewa." A gaskiya shawaran da zan baka kenan, ka ƙara aure shine kawai mafita idan kana da hali, idan ka kuma kaga za ka iya.
To, madalla, ɗan uwa, shawaran da zan baka ni ma dai a taƙaice ne, an ce maganin mace sai mace.
Sai bulala.
Ciwon 'ya mace.
Yawwa. Magani dai, maganin mace ma sai mace.
To ai ita ce bulala.
To ya kamata idan dai kana da hali kawai ka ce mata, to ka sanar da ita cewa idan har ba za ki canja ba, ni kan na ga ka fara gaya mata. Ka ce mata idan kin ga cewa ba za ki canja cewa a kodayaushe kina tafiya hutu ba, ni dai zan kawo miki abokiyar zama wanda idan kin tafi za ta dinga maye gurbinki. To ina ji idan ka ɗan yi hakan nan da barazanan, ko da baka da halin yi, ka yi mata wannan barazanar, mu ga me za ta faɗa ko kuma za a canja wannan tafiyan. Shawara ta kenan a taƙaice.
Za ki ma sani ba.
Injiniya.
Sai ta ji labari.
Allah sai dai ki
Bismillah.
Wallahi dai ta ji,
ki zo kawai.
Sai dai ta ji labari.
Ki zo kawai ki ganta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Dangane da wannan sirri, ni ina ganin kurum kamar baya son auren. Amma inda yana son auren, ai da ba zai mata haka ba.
Gaskiya.
Za a ce ɗa a gidan miji ta tafi hutu. To ita ƴar ina ba ta shawara ta lura ta ga ita ma mahaifiyar tana tafiya hutu gidansu kafin ita a aurar da ita. To idan haka ne kaga sai a ce to ba da gangan yayi ba, amma in dai ba haka ba ne, to a gaskiya saboda Allah da gangan yake yi.
Gaskiya.
Auren ne kurum baya so. In ya ga zai iya zama da ita a haka, ya ci gaba da zama da ita haka. In ya ga ba zai iya zama da ita ba haka kuma don kar a ɓata zumunci kar ya sake ta, to zai iya ƙara aure. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aisha
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Gwarzo, Kano
Madalla, mun gode.
Mun gode.
Mi yetti.
En yetti ko ɗuuɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa, ina muku fatan alheri da fatan kuna lafiya da kuma lafiya.
Alhamdulillah.
Malam Garba, ina maka fatan alheri sosai. Gaskiya maganar da kai baka yaba sojin Najeriya sama, sojin Najeriya na sama ba ƙasa, me aka ce, 100%.
Madalla, mun gode.
Ni ma haka. Sojojin Najeriya kaf kaf, har 'yan sanda, ni ban yaba musu ba. Me yasa ni ce ban yaba musu ba? Saboda yau shekara nawa ana kashin bayan Allah cikin Najeriya, sun gaza yadda za su yi su magance wannan. Mu nan Afirka da kuke ganin a Najeriya a gaban Afirka, ita ce uwa, ita ce kamata ta je ma taimaka ma wasu. To yau gashi ma abin ya gagare ta. To ba ta ɗauki matsayinta na uwa ba. Gaskiya mu kai, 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 wala haula wala quwwata. Mu muna jin ciyan kashin da aka yi ma 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Matsayina na ɗan Nijar, ni ina jin ciyan wannan abin fiye da wani ɗan Najeriya. Saboda akwai 'yan Najeriya ma wanda ba su jin ciyan kashin da ake ma 'yan uwan nasu. Wallahi, a matsayina na ɗan Nijar ina jin ciyan wannan kamar ni ne an ka kashe, haka nake ji. Saboda 'yan Najeriya 'yan uwata ne, ina jin ciyan abin da ake musu, wallahi. To kuma talakan Najeriya, abin da zan ce muku, ku yi hankuri, ku yi hankuri, Allah zai saka muku. Allah zai saka muku, ku yi hankuri.
Gaskiya ne.
Ku yi hankuri, Allah zai saka muku, kamar gobe ne, kamar gobe ne, Allah zai saka muku ga hukumomin nan naku.
Haka ne.
Tunda su ne sun ka ƙyale wannan magana har ta zama haka, ana kashin ku kullum kamar kiyashi. Wataƙila sun yi wata kwantara ce, sun yi sinyan wata kwantara ce.
Ba mamaki. Haka ne.
Gaskiya.
Wallahi.
Al'ummar Najeriya ko menene, to wallahu a'lam.
Bai yiwu.
Su sun ka sani.
Amma in ba da haka ba, wallahi ƙauyawan nan na cikin daji masu kashe mutane ba za su iya gagarar sojin Najeriya in ba da wata ba, in ba da wata ba a ƙasa. Salamu alaikum, ina fatan alheri. A matsayina na ɗan Nijar ina muku fatan alheri.
Madalla.
Nigeria ƙasa ta ce, ƙasa ta ce.
Mun gode.
Saboda ina da 'yan uwa sojawa, ina da 'yan uwa migration, ina da 'yan uwa 'yan sanda, kowa da kowa. To don haka, dan yanzu haka ni garinmu akwai tsoho mai tafiya ɗauka albashi a Nigeria, inda ya je soja ya dawo lokacin sojan, lokacin yaƙin Juku. Insha Allah, assalamu alaikum, ina muku fatan alheri.
Wa alaikum salam. Madalla, mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum
salam. Al'umma.
Wa alaikum salam.
Wa ƴaƴaye na, barkan ku da fitowa.
Madalla.
Abdullahi, ya aka yi ne, ya anguwa, ya ruwa, ya yaran nan?
Lafiya ƙalau.
Barka da fitowa. To ƴata kuma Hadizatu, ke ma ya aka yi ne? Kin fito lafiya, barka mu fa. To yaya barista kama ya aka yi ne, ina gajiyan ka, ka fito lafiya, ya ruwa? To mai gida, barkan ka fara fitowa, mai gida ya aka yi, da fata
an tashi lafiya. Barka Baba Zuwaira, lafiya Alhamdulillah.
lau. Ya ruwa? To batun dai su Boko Haram nan a Afirka nan kam abin sai hankali tsakanin Kamaru da Chad da Najeriya kam. Boko Haram sun riga sun kafa wannan wuraren. Ko sun mutu ƴaƴayen su na nan, ko sun mutu ƴaƴayen su na nan.
Sosai.
Wasu kuma da yawa daga cikinsu hanyar samun kuɗin su kenan. Balle yanzu ko lura ɗan kidnapping yara a duniya dai shi kamar borori dai sun fi yawa. A Najeriya borori ne, mu ma nan Kamaru borori ne. Shi kamar dai su sun fi yawa cikin singulla haka. To Ubangiji Allah shirye su.
Amin.
Allah shirye su. Batun sirrin gida kuma wallahi ni dai ba wani shawara zan baka. Iyaka ka yi aurenka. Ita dai ta tafiya hutu nata, wata ran ma ta ɗauki hutun shekara tana so. Kai dai ka yi aurenka, in ka yi aure ta da tafiya hutu. To na gaishe ku, tana kuma ba saura muku kusan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Madalla, mun gode. Uwar gida a gidan Abdulaziz Garba.
Sa wata kaina ni ɗaya.
Bayan ita ba wata.
Ba kishiya. Ni ɗaya.
To.
Jama'a, ina kwana?
Hajiya Zara.
Mun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gidajenku? Ya kowa da iyalin shi?
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
To Allah Ubangiji ya kara muna lafiya.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya tabbatar muna da alheri, ya ba mu yawancin rai.
Amin.
Sannun ku da fadakarwa. Mu ba mu samu mun saurare ku da sauri, yanzu gano Allah ya ba mu dama. Muka zo sai muna jin tattauna na kuke tattauna. To, shi dai muka ce bari mu shigo da gaisuwan mu. Ya kakata Anti Babba, tana lafiya ko?
Tana nan.
Don Allah gaishe mini ita. Gaisuwa na ya shafe ku baki ɗaya.
Mun gode.
To, Allah kai ku gidajen ku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ji kalle Hajiya Zara Mawa, an gaishe ki.
Salamu alaikum Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ina kwanan ku, ina gajiya?
Ya gajiya.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye muna ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Summa amin, Hajiya Mami.
Game batun tsaro a Najeriya. To abin dai gashi dai kamar ana yi amma zai yi wuya. Amma mu muna addu'an Allah ya sa a dace. Don tun abin na ƙungiya ɗaya aka sani Boko Haram. Yau an bari ya hayayyafa ya zama iri-iri, ga Boko Haram, ga Lakurawa, ga su waye-waye, ga barayin daji, barayin daji ma sun rabu kashi-kashi. Suna kidnapping, muna gani ba mu so, amma kaga kuma wani don shakiyanci ma kaga wani ya kidnap matan shi, ya ce wai danginta su kawo kuɗi, amma 'yan daji sun kama ta, an maida abin kuma kaman wasa.
Wallahi.
Kuma yau in an yi sulhu da su, sun yawa fa. Wata za a riƙa biyan su ne ko za a ba su aiki ne ko ya za a yi da su? Don kowa fito dajin nan ya zo, kila abin da suke ci dajin nan ya fi musu. Kowa fito daji ya zo ga bai samu yadda yake so, komawa zai yi. Amma mu addu'ar mu ne Allah ya sa a dace. Allah ya sa, an bari sun yaɗu sun yi yawa. Wai sarkin yawa ma ya fi sarkin ƙarfi. An bari sun yi yawa ƙwarai. Sun yi yawa ƙwarai. Daga maƙoci, ɗan maƙoci ya kidnap ɗan maƙoci. Don dai iri-iri. Sai ya kidnap, don abin ya zama kamar wani fashion, kamar wani abin wasa. Haka muke ta yi ma junanmu. Allah zai tona asirin su kuma Allah ya kawo ƙarshen wanga abu.
Amin summa amin.
Game da batun sirrin gida. Gaskiya ina tsammanin uban yaron ma bai san halin aminin shi ne.
Da gaske ko dai baban gidan shi ne ko ya ake ce ko boss shi ne, Ogan shi ne dai.
mai gidansa.
Amma bai san halin cikin gidan da kyau ba. Don ya san halin cikin gidan ba zai ɗauki ɗiyan shi ya bayar ba. In dai ya san halin gidan sosai, aminin shi ne, da ba zai ɗauki ɗiyan shi ya bayar ba.
Gaskiya.
Kila ɗiyan mai gidan shi ne an ga bata sami miji ba, yana da ɗa namiji, aka ɗauki aka gama. Amma in ba shi ba, abin da ke faruwa ya kamata ya ce yaron ya yi hankuri. Shi ya bi aminin shi, baba ga abin da yarinyar ke ciki. In bai sani ba ne. Ako ce ɗan shi ya gaya mishi gashi, gashi, gashi. In ta fita tana zuwa hutu. Wani aure ake zuwa hutu? School ne. Ai ko banki ma ba hutu, Asabar da Lahadi ake hutu. Amma ran Litinin ai ka wuce. Wani aure ake zuwa hutu ciki? Na ɗaya shi baban yaron ma bai san halin gidan bai, ya ɗauki ɗan shi ya gama da yarinyar. Aka zo ake wahalar da ɗan shi haka nan. Bai san ainihin cikin gidan aminin shi ba. Don inda ya sani, da Allah haka ke faruwa, don kila tana da yayi ne an yi haka ya gani. Amma ya ɗauki ɗiyan shi, ɗan shi ya bar an gama da ɗiyan aminin shi, an gama su aure. Yi magana an ce shi kuma baban da kanshi, baban yarinyar da kanshi, shi ma gaskiya bai san, ya ma sani, ya sani, shi matan shi na zuwa hutu. Ya san abin da yake ciki, ya san harkan aure. Kila bayan ya ba da yarinyar, ya da na sanin ba da yarinyar. Shi matan shi, umman tana zuwa hutu. Umman tana zuwa hutu gidansu. In ta ƙara hutu ko ta yi hutun da ta ga dama ta komo ta zauna. Ta komo ta zauna. Ai wani ya zama shiririta. Kuma ba aure suke yi ba. Auren da ka auri ɗiya, ba ubanka ma ke iko da ku ba, suruki yake iko da kai har da ubanka ma. Don wanga ba ɗiyan shi da ɗiyan shi, har da ubanka ma yana iko da ku kenan. Don amini ne fa ba za a yi haka ba, ƙila uban gidan shi ne. Ƙila uban gidan shi suna aiki tare, shi ne oga. In ba shi ba wani uba zai yarda ta yi ma ɗan shi haka nan? Ta je hutu, ta fi wata ɗaya ma kenan tana can tana hutu gidan ubanta. Tana ne. In don ni ne dai gaskiya ya ƙara aure. In baban shi ba zai rabu da ita ba, ai shi ya ƙara aure. Kuma Allah ya mishi dalilin huce ma kansa takaici ya ƙara aure, ai bai ƙi na baban shi ba ko a aure ta ga ta zaune. Ta je hutun, ta je ta yi shekara ma. Ta je ta yi shekara.
Wallahi.
Ai ba zai neme ta ba, tunda hutu gidan babanta ya mata. Irin wani ake cewa kuma shi da ɗiya suna da alaka mai ƙarfi tsakaninsu. In ba shi ba kai ma ɗiya aure, kai ka ce kaman ka ba ɗiyanka order ta zo hutu ba mijinta ma ko ka roƙi mijinta ma ba. Hutun ma me ake yi ma cikin zuwa aure? Kai Allah ya shirya, Allah ya sa su gane. Shi ma yaron Allah gwada mishi mafita. Yana da hali ya aure ya ƙara. In ta zo ga aiki, ta zama baban shi da babanta. In so ga matan shi ya aure wani ya ƙara. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Madalla, mun gode Hajiya Mami. Ya kamata ya ƙara aure idan da hali.
Wa barakatuhu Hausa Bakwai. Ina kwanan ku? Da fatan kun tashi lafiya. Hajiya Hadiza, ina kwana?
Lafiya.
Da fatan kina lafiya ko?
Lafiya.
Ya mama?
Kowa lafiya.
Ya kwana biyu kuma, ya haƙuri kuma? Alhamdulillah. Alhaji Yaya Barista, ina kwana?
Lafiya lau.
Ya kake?
Muryanka ya canza, ban gane ka ba.
Ya ƙarfin jiki kuma? To Allah ya kawo ƙarfin jiki, Allah ya kara lafiya.
Alasan.
Alasan.
Accra.
Yana mura.
Muryan shi ya canza.
Wannan ɗan uwan brother na ne.
Ya muryarsa ta sauya haka.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya a ƙasashen mu na Afirka.
Amin ya Allah.
Muna roƙon Allah, Allah ya zaɓi muna shugaba na gari.
Amin.
Kawo shi a Kamaru, Kamaru kuma ta ji sanyi-sanyi, insha Allah.
Amin.
Ƙanina, ina kwana?
Lafiya lau, yayana na kai.
Alhaji Abdulaziz, da fatan ka tashi lafiya.
Alhaji Allah ya kare mana kai.
Ya family?
Alhamdulillah.
Ya kowa da kowa?
Mun gode Allah.
Ya Duwala kuma?
Mun gode Allah.
Ya al'amuran kuma, ya gajiya gajiya, kowa lafiya ko? Kai ma ya naka jikin?
Normal, normal.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya sanyi sanyi kuma?
Akwai.
Ya ruwa kuma?
Muna fama.
To, alhamdulillah. Allah taimaka.
Amin.
Allah taimaka.
Amin.
Sista na, ina kwana?
Lafiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya yaran duka?
Duk kowa.
Ya mai gidan namu?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu kuma?
Alhamdulillah.
Na ga mun yi kwana biyu ba ku ji ni wannan mimbarin ba. To, barkanku da aiki.
Barka.
Barkanku da ƙoƙari. Sannunku kuma da ayyuka da kuke yi. Muna Gode muku, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen nan da kullum kuke wayar da mu, muke jin ababen da ke tafiya a duniya, domin ba kowane lokaci muke jin wasu labarai ba, sai a gare ku muke ji komai. Insha Allah, Allah tabbatar muku da alkhairi ya Anti Babba.
Alhamdulillah.
Ina gaida dukkanin ma'aikatan Hausa Bakwai, shugaban Hausa Bakwai, kowa da kowa, ina gaida kowa. Ina gaida 'yan Afirka gaba ɗaya kuma waɗanda ke sauraron mu akan wannan tasha mai albarka. Allah saka muku da alkhairi, Allah biya muku bukatunku. Dukkaninmu muna neman taimako wurin Allah, Allah ya biya muna, Allah ya cika muna niyyarmu na alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Game da sirrin gida kuma, to wannan dai batun wannan al'amarin kuma, shi kuma wannan bawan Allah, abin da ni zan gaya mai, ba sai ya je wajen malamai ba. Ga hadisai, ko ba haka ba? Ga hadisai da Allah ya sauko muna. Wayannan duka ma, ka gani, wannan batun aure ne fa. Batun aure, iyaye ma ba su da iko wurin, domin al'amari ne daga Allah. Kuma shi ibada ne. Duk abin da aka ce maka ibada ya wuci wasa.
Sosai.
Don haka shi ke da ikon matansa, shi ya ga damar yadda zai yi da ita. Ni ban taba jin aure ma da aka ce za a je hutu ba. In dai ba haihuwa na farko irin 'yan da mu su ce kamar ba damuwa a je gidan iyaye, a je kuma a yi kwana 2, a dan yi wanka kwana 2 dai sannan a dawo ba. Ba wani auren hutu, kamar aikin gwamnati. Kamar aikin gwamnati, ko aikin gwamnati ma in ba baka lokaci ba, baka zuwa ka je ka huta. Ko ba haka ba? Na tuna na taba, lokacin da na taba zama a Lagos, muna aiki. Wallahi Christmas ake ba, kagan ya zo kai lokacin Christmas haka, ana ba kowa hutu, kowa ya je hutu na sati 2, ko ba haka ba? Wannan ma'aikata duka a duniya haka suke yi. In ƙarshen shekara haka za a ce kowa ya je sati 2 ya dawo. Wallahi wani lokaci, wani shekara kamar 2009 kenan, ni haka, mu haka ba ba mu hutu ba. Sai after, bayan New Year ma sannan, wannan ma ba wai an ba mu hutu ba ne, kai da kake bukatan ka je hutun naka, sai ka nemi izini, sai a baka lokacin da za ka je kai ka dawo. Ka gani ko? Wannan ma ba wai za a biya ka ba ne, saboda kai ka nema ne, kuma ba za a baka ba, saboda an ce aiki yayi yawa. Ai na ga auren da ake zaman ibada, iyayenmu haka suke yin da mu mun zo mu samu su gidan iyayen babanninmu. Batun wani zumunci, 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 zumunci yana da kyau. Ai kan zumuncin aka bi aka yi aure. Yanzu Yariyan ta zama kaman kai baban, kai kake da yariyan, kai kake da yaron.
Haka ne.
Yasa ke ma ka iya ka lankwasa ta, ka iya ka mika ta a gaban mijinta, ko ba haka ba? Kai ka iya ka direction ta. Abin da kike yin bai dace ba, abin da kike yin bai dace ba. Yanzu nauyi ya kai gare kai baban. Amma a je hutu, a ƙyale shi kaza kaza, ba son wani zumunci ya zo ya lalata. Ina, ai wannan bai taso ba. Sai sa ko Malam Yaya Barista ma da Abdulaziz kawai su ma malaman kansu ne. Kaga wa'azin da kuka mishi ga ko magana abin ga da kuka bayyana da shi ga, shi da kanshi ya san me yake ciki.
Gaskiya.
Magana mu ma, mu da kanmu da muke maganan nan, mu ma mun ise shi wa'azi. Ba sai ya je ya samu malamai ba. Musulunci ne, addini ne kuma. Sai in shi ya ga dama, je ki kaza, sai ki je ki. In dai ba wani matsala ba ne ya taso ba. Kuma watakila kuma shi kuma akwai abin da yake mata, ba mu yi musani domin mutum mutum ne. Shi zai faɗi nashi da daɗi mu ji haka. Watakila kuma in ka je ka bincika maganan ba haka take ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Don haka mu dai muna neman dai su shirya. Muna neman dai su shirya domin ajiye mata biyu yau sai mai hali.
Gaskiya.
In kuma yana da iko ne kamar yadda Yaya Barista ya faɗi, to alhamdulillah, zai iya
Babu iko ya mata barazana kawai.
Ba wani barazana. Wallahi sai dai ta gani.
Je nemi wata yar karama ma ya aure ta, ba lalle sai bazawara ba. Ai iko ne. Tsoho ma na auren abin ga budurwa ma, balle shi watakila shi saurayi ne. Tunda wai akwai ubansa, ai shi dai ba wani girma haka yi ba. To Allah sa dai a samu dacewa.
Amin.
Da fatan za ku tashi lafiya. Ni ne Mahmud Alhassan daga Accra, Ghana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Broda na na kaina, madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi. Kafin mu rufe dai zan karanta saƙonnin Facebook. Muntari Mali yake cewa Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro, amin summa amin. Nasiji Inyas Mos yake cewa fatan alkhairi a gare ka yaya barista. To, madalla barista, da ma dai ka ji saƙon gaisuwa daga Nasiji ko?
To, na gode daga Nasiri ko, madalla.
To, mun kawo ƙarshen wannan shiri dai a madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya da kuma Injiniya Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu. Muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.